Na samu wando da riga, na ji daɗi. Allah shi saka da alheri, Allah shi biya, Allah shi kaɗa gida aljanna, Allah shi rubuta lada. Na gode.
Wasu kenan daga cikin yara marayu sama da 400 da za su samu taimakon tufafin sallah a shekarar bana, wanda ake nan ga yi a yau Litinin 18 ga watan Afril na shekarar 2023 cikin masallaci na Juma'a na Ahlis Sunna wal Kitab. Wannan taimakon ya samu ne a dalilin wani gangamin neman taimako da kwamitin malamai mai kula da marayu ya yi ƙarƙashin ƙungiyar ta addini ta Ahlis Sunna wal Kitab ta garin Filinge. Wannan aikin dai yau an fara shi ne shekaru 3 kenan. Malam Almustafa shine shugaban kwamitin, ya yi muna ƙarin bayanin na yanda suke tafiyar da aikin nasu.
To wannan aiki yau shekara ta uku ce nan. Shekara ta uku da muka soma wannan aiki na raba ma maraye ainihin kayan sallah. Kuma gwargwado muna samun kaya wanda suke masu inganci. Wancan shekara da ta gabata mun samu kaya kamar na kusan miliyan 1 abinda an kai rabo. To bana ma bai kai wancan ba, kasan ana cikin lokaci. Zai kai kamar kayan kusan jika 800 dai abinda muka samu, ko 800 da wani abu. Inda muka samu kuɗin shiga shine wajen 'yan uwanmu musulmi. Su muke faɗa ma mu ba su roman wannan aiki na alkhairi. Dan aiki ne da na neman aljanna, aiki ne na neman rahama Allah. To muna faɗa ma 'yan uwa na nesa kusa da wanda suke nan gida da wanda suke ƙasashen waje, ƙasashe daban-daban muna faɗa musu. To akwai mai turo a jika 20, akwai mai turo 40, duka ana samu har fiye da haka wanda ainihin suke bayarwa. To alhamdulillah kuma mutane gaskiya sun yi bakin nasu ƙoƙari. Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Bana yaran da muka ainihin rubuta sun kai 400 da yan kai. Yanzu ma nake tambaya dan akwai wanda sun ba da sunayensu ba kuma marayun ba ne. Kuma maƙasudin taimakon wannan taimakon da ake bayarwa na marayi ne.
A kowace shekara ana rabon tufafin wa marayu tare da wakilin masarautar garin Filinge. A shekarar bana mai yaƙi Alhaji Haliru Rahidu Marafa shine ya wakilci masarautar ta garin Filinge. Ta ɓangaren shi godiya ya yi ga waɗanda sun ka kawo wannan fusahar.
To a wani farko sai mu ce mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan wuri domin tallafa ma yara marayu. Lalle wannan shugabanni na addini ƙarƙashin jagorancin su Liman Mustapha da su Malam Bashir da shugaba na wannan ƙungiya ta Ahlus Sunna wal Kitab, muna godiya matuƙa matsayinmu na wakilan sarakuna bisa ga irin wannan gagarumin aiki da suke yi, wanda ke wannan shine a shekara ɗaya.